Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika, wannan shiri ne da kan gayyato muku masana 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M Gombe da na saba jan ragamar shirin. To, a yau ranar Talata, 17 ga watan Disamba na ƙarshen wannan shekara ta miladiya 2024, wanda kuma ta yi daidai da 16 ga watan Jimadal Akir na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446. To, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi kasafin kuɗi da kuma jagoranci na gari ga al'umma, musamman daga tarayya zuwa jihohi, mu ga irin wainar da ake toyawa, domin ana ganin duk sadda aka ambaci siyasa ko demokaradiyya, to za a ce daga jama'a ce, ta jama'a ce, kuma zuwa ga jama'a, kamar yadda aka yi wa wannan demokaradiyya take kenan a turance. Domin kuma tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyaci a matashin ɗan siyasa kuma a ɗan gwagwarmaya wanda yake tsohon kansila ne daga jihar Kebbi, kuma wato mai taimakawa gwamna na yanzu kenan, Nasiru Gwandu, Nasiru Idris Gwandu, wato Honorable Faruku Soja, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida da wasu kafofin. To, Honorable Soja, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Umar.
To, madalla. Zan so mu kalli kasafin kuɗi daga Najeriya har zuwa jihar ka ta Kebbi, amma bari mu fara da Kebbi ɗin, saboda idan mun samu lokaci za mu dawo tarayya ɗin mu kalli yanayin yadda kasafin kuɗi a wannan shekara in aka kwatanta shi da bara. Bara an yi kasafin kuɗi akan triliyan 27, amma bana ya kai 47, ya kusan ninkawa. To, amma bari mu fara da jihar ka ta Kebbi. Ban sani ba ko a yau ne gwamnan jihar Kebbi, shi Comrade Nasir Kauran Gwandu, zai gabatar da kasafin kuɗin jihar ga majalisar dokoki, ko yau ne ko jiya ne yayi, ban sani ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lalle muna sa rai in Allah ya so ya yarda, kamar yadda kai magana kasafin kuɗi, in Allah ya so ya yarda, ana sa ran gobe Narba da 18 ga watan 12 shekara ta 2024 kenan, wadda ana sa ran mai girma gwamna zai gabatar da kasafin kuɗin bana ga majalisar dokoki ta jihar Kebbi, wanda kuma ina tabbata ma a wannan kasafin kuɗi wanda aka sa ran mai girma gwamna Comrade Nasiru Kauran Gwandu zai gabatar ga majalisa, kasafi ne wanda duk wanda ɗan jihar Kebbi, babba da yaro, ɗan kasuwa, manomi, ɗan siyasa, to kowa zai ji daɗin wannan kasafin kuɗi.
zai gabatar.
Domin a wata hira da shi mai girma gwamna Comrade Nasiru Kauran Gwandu ya yi a Government House ba ko jima ba, lokacin da yake ba wasu mutane abin nan tallafi wanda ya kamar da suwa, wanda ake ba da 100,000 a nan farfajiyar Government House, mai girma gwamna ke magana cewa mutane suna ta surutu, kuma an yi wasu ba su yi ba, mu mun zo muna yi, amma mutane ta cewa wai misa muka misa muka ana taimakon mutane. Ya ce to za mu ci gaba da taimakon mutane, ba za mu bari ba. To wannan abu shina cikin abubuwan da mai girma gwamna ya dunkule duk cikin tahiyayen da an kai aka kawo abubuwa, domin in ka dibi kasafin da aka kai na bara wanda aka kai, mutane da kai wannan kasafi, majalisa ta amince, ta zauna, ta kawo mai, an ka fara aiki. Duk inda ka shiga cikin faɗin jihar ke, babu inda ba ya aiki ba. To wanga kasafi wanda a za a yi na wanga lokaci, kasafi ne wanda duk wani ɗan jihar Kebbi zai dara, kama da a kamar da kana haɗa ma 'yan kasuwa, 'yan siyasa da su abin nan ya sunan su?
Manoma.
Manoma, manoma kenan. Domin kaga yanzu in ka dibi rayuwa, manomi babu abin da ya kaso wanda ya wuce a tausaya mai, a kawo mai irin injimin ban ruwa mai sola wanda ba sai ya sai mai ba. So duk suna cikin tsare-tsaren Kasafin ga da mai girma gwamna zai gabatar su a gobe.
To amma wannan kasafi shine karo na biyu da shi gwamna zai gabatar, kuma wato akan gwada zurfin ruwa ne da abin da ya gabata. Ka tabbatar da cewa kasafin kuɗin bara ya tafi yadda ake buƙata kafin jama'ar Kebbi su tabbatar da cewa na bana zai bi bayansa?
Ko shakka babu. Ai in kaddi kamar yadda ni faɗa ma yanzu, ka kasafin da aka kai bara, ai ayyuka na aka hisuwa, ai ƙunshi ayyuka kamar da ni faɗa ma da kuma welfare zuwa ga al'umma. So ai kaga an yi ayyuka don yanzu duk jiha, babban birnin jihar ta zaka iske an gyara shi. So Comrade Dr. Nasir Kauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, wancan lokaci bara kenan, kaga da ya kai wannan budget din, ai an yi ayyuka ta ko ina cikin faɗin jihar Kebbi, kama da babban birnin jihar da kuma sassan wasu local government. Sannan an hidda kuɗi sama da biliyan 6 wanda an ka taimaka wa mutane na dubu ɗari ɗari da sauransu, wanda an ka empowerment mutane, wanda kuma still ana kai ko kwanan ba daɗe ba cikin wancan kasafin da ake ciki, an sake da wasu miliyan 100 da aka ba guragu, wanda aka ci a kai masu lura ta musamman kenan. To saboda shi muka kyautata zaton wannan kasafin kuɗi wanda za a gabatar suwa gobe zai yi wanda an kai bara.
To amma wasu na ganin kuna kambama al'amuran Ƙauran Gwandun nan kamar fiye da kima, musamman waɗanda ba 'yan jihar Kebbi ba ko kuma wasu 'yan jihar Kebbi ɗin da suke ganin akasin haka.
Ai duk wanda ka gaina magana cewa wai ana kammama wai abubuwan mai girma gwamna kamar Ƙauran Gwandu wai fiye da kima, to bai ko san wa an mai girma gwamna ɗin ba.
Bai san shi ba.
Bai san shi ba, saboda yanzu kaga in ka dibi tarihin jihar Kebbi, kaga tun lokacin Garkuwan Yawuri.
Wa kenan?
A lokacin Alhaji Abubakar Musa Garkuwan Yawuri, shine gwamna na farko na farar fulla.
Oho, to.
Yawwa, kama zuwa shi mai girma gwamna kuma Nasiru Ƙauran Gwandu, ai ayan gwamnoni daban-daban. Amma ka faɗa min wani gwamna ne cikin lokacin shi ya zo ya kai kasafi wanda kuma kasafin nan ya ƙunshi a canza ma babban birnin jiha fasali, kuma aka yi unhwani da wani abu ya zama reality, in ba Ƙauran Gwandu ba? Duk zaman da aka yi, ai sai da shi mai girma gwamna, His Excellency Alhaji Sa'idu na samu ɗakin gari, ai yayi gwamna kuma yayi ayyuka daban-daban kuma na ban shawa. Shi ma distinguished Sanata Muhammadu Adamu Aliero, shi ma ya ayyuka daban-daban na ban shawa. Shi ma mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, wanda shi ne last gwamnan da ya kare, sai mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda shi ne ministan kasafin kuɗi.
Atiku Bagudu. To amma me bambanta ayyukan nasu da shi wannan?
Shi ma ya Abin da ya bambanta ayyukan nasu da shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, kaga yanzu zan iya ce ma kamar canza fasali na babban birnin jiha. In ka dibi babban birnin jihar Kebbi inda an ka fito yau, duk wanda ya shigo, kama da abin nan da aka samu su, wannan titin da aka gyara aka sa sololi, wanda su sololin da an ce ma shidda ta buga, za ga haske gaba ɗaya cikin babban birnin jiha, baka ma gane ko wuta ce ko wace ce. Saboda in ka diba ko na Abuja, ba nan kenan babban birnin tarayya ba. To ko shi zaka yi zo waje ka iske duk ko ina sola ce. So shi ne kawai. To in kaga duk birni, inda yan ce birni ne, babban birnin jiha, ya kamata kamin a yi komi a san an ƙawata shi, an canza fasali ne. To mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya canza fasali wanda ya ba da ma'ana, kuma kowa sai ya ba da ma'ana. So muna sa ran wannan kasafin kuɗi na bana da mai girma gwamna ya kai, ina mai tabbata kuma ina ƙara hudi kuma ina ƙara ba al'ummar jihar Kebbi, musamman talakawa, ina ƙara ba su tabbacin cewa kowace ƙaramar hukuma wannan abu da mai girma gwamna zai kai, don na san welfare zai hewa cikin wannan budget ɗin da gani bayan ayyuka, taimaka ma al'umma kenan. To in ka ga kana ƙaramar hukuma ɗinka ba a taimake ka ba, to kada ka yi kuka da mai girma gwamna, ka yi girma, ka yi kuka da ɗan majalisa ɗinka, chairman ɗinka, da commissioner da advisor, domin su a idanu ga gwamnatin jiha. Kuma wannan abu da za a kawo to zai shafi kowa. Yanzu before ma kai ma mu ce ko ina, yanzu kaga a babban jam'iyyar mu ta APC, Yanzu mai girma chairman na jam'iyyar APC, shi Alhaji Abubakar Kana Zuru, kaga shekaran jiya kaga an shirya wani zagaye wanda ake son a yi domin a wa mutane godiya, saboda duk al'ummar jihar Kebbi kowa na bayan mai girma gwamna.
APC.
Shi mai girma gwamna karan kan shi bai da matsala da kowa, sai dai zaka iske akwai wasu korafe-korafe wanda sun kai, wanda ana ganin ba ainihin mai girma gwamna bane. To shi mai girma chairman na jam'iyya ya yi wani abu wanda ya burge ni kuma ya cancanci in ya ba mai shi chairman party tsakanin da Allah.
To,
Ya baka zai kana abin da yayi tun da ake ana siyasa, ni dai ban taba ganin tsakani da Allah an ce 'yan bangan siyasa maza da mata an cire mutum kusan 800, kusan 800, kusan 2000, an ba su offer ta 50,000 50,000, wanda in ka shiga party office da kuwa bacin ka zai.
To ba a taɓa creating chairman na jam'iyya wanda ya taho ya iske mai girma gwamna cikin hikimar da Allah ya bashi, ya bashi shawara, wanda shi mai girma gwamna duk abin da ka kawo mai, in dai sanar al'umma ne, to tsaye ya kai wannan abu ya Albashi duk wata 50,000 50,000.
Wannan albashi ne duk wata ake ba su?
Kuma yan banga ne na cewa na jam'iyya waɗanda da su muka wahalar siyasa, su muka komi, aka tara su gaban kowa, sun kai 2,000 na abu, aka ba kowa ofa. To wannan hubasawa, idan kana shugaba na ƙasa gare ka ba ka iya wani abu wanda zai taimake su, to ba shugaban ƙwarai kake ba. To tsakanin da Allah, bisa ga wanga shi mai girma chairman na jam'iyyar APC, Alhaji Abubakar Zaki Kana, da shi da team ɗin shi, wallahi ma jinjina musu, saboda ko a haɗu a ba da shawara mai kawo ci gaba, wannan abin ƙwarai ne. So duk suna cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi tsaye wanda zai kai ma majalisar dokoki cewa wannan budget su sani fa yanzu lokaci yayi da za a samu ciki zai ɗauka kuma aljihu zai samu.
To amma Sau da yawa al'ummar jihar Kebbi suna kokawa bisa ga kamar yadda Bahaushe kan ce, ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Kaga wani kenan.
Wani lokaci idan babu makarrabai na gari, to irin waɗannan manufofi kyawawa na shugabanni, sai ka ga rijiya ta ba da guga tana hanawa. Me ya tabbacin cewa waɗannan mukarraban gwamna za su iya taimakonsa wajen sauke irin wannan nauyace-nauyace da ke kansa?
Masha Allah, na ji daɗin wannan tambaya taka, saboda kamar da ka ji na faɗa ma yanzu, kai zai ma tambaya a nan da muke, wanda na san jihohi kamar yadda na faɗi 36 da local government a 774 suna kallon mu yanzu haka, tunda live muke ko?
Da shida, ɗari bakwai, Eh, ƙwarai.
To ina so in tambaye ka, a jihar Kebbi, kamar da hake ma kace muna yawan yabon mai girma gwamna, me yasa ake yabon shalar?
Eh, saboda alkhairi.
Yawwa, ka sani ko? Yanzu mai girma gwamna da kanshi, idan yanzu zai yi wata 3 ko wata 4 ba ko sisi ba, za ka ga wasu har ja baya kama hamu karaban. Ka gane magana ta ko?
Gaskiya, eh.
To in dai ku kun yadda da shugaban nan naku, kamar shi mai girma gwamna da taso da Kauran Gwandu, wanda kowa ya yadda, mun san gidan kowa, mun san gidan shi His Excellency Distinguished Senator Muhammadu Adamu Aliero, mun san abin da ake yi gidan shi, mun sani, mun san gidan shi mai girma tsohon ministan shari'a kai shi Alhaji Abubakar Cika Malami San, mun san gidan shi tsohon gwamnan jihar Kebbi Alhaji Usman Nasiru Ɗakin Gari, mun san kuma abin da aka yi, kuma mun san gidan shi tsohon gwamnan jihar Kebbi His Excellency Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Dukkan wa'yan gaji nake faɗa ma, dukkan su gwamnonin ga da shi tsohon minista din, gaba ɗayan su, in an kai magana jihar Kebbi in terms of welfare, tsakanin da Allah babu mutum guda wanda ya kai shi Kauran Gwandu. To in dai ku mun yadda Kauran Gwandu ba abin da aka gaba ne bayan alheri ya taimaka ma al'umma kuma ya yi ayyuka, to misa kuma Har shi bai kai Kauran Gwandu ba, saboda ina faɗa ma, Kauran Gwandu ba wai haɗa ku zai yi ku biyar ko ku shida ba, a'a, kai ɗai zai ma alherin da ina mai tabbata ma Haji Umar, kamar mutane suna ta faɗi cewa ina ya cika yabo, magana yabo ba ne, saboda ni gabana ko a nan da muka je aure a Kaduna, gabana na ga wani alherin da mai girma gwamna Kauran Gwandu wallahi yabba wani babban ɗan siyasa ne, kuma cin gwamnati ta yake, makarabi ne.
Har Adamu Aliero kuke magana?
To abin da ya bashi, ina mai tabbata ma, ni to me, da a ce misali ni an ka ba wani abu da an ka bashi, to sai na zo, ba wai ina yabon kaina ba, sai na sayi buhun Dangote sun kai 20 raba mutane, mutum guda fa wanda ya ba ni na gani.
Shi ɗin ma Kila yayi haka baka sani ba.
Ba magana ba sani ba. Ai yanzu kai wannan Haji Umar, ai kamar da wani hira ya ce yanzu an zama abin ga digital. Wai digital ake ba analog ba.
Digital, Gaskiya, Duniya a tafin hannu.
To duk abin da za ka yi na siyasa, yawa dole sai ta san cewa ga abin da ka zo ka yi, ka zo ka hito ka nuna cewa ka yi wannan shine. Tsakanin da Allah ina faɗa ma, shi His Excellency Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, wallahi duk Najeriya babu gwamna wanda ya kai shi alheri. Tsakanin da Allah.
Duk Najeriya kace?
Duk Najeriya wallahi, in dai a baka abu ne, ni wanda na sani wallahi ba kai Kauran Gwandu ba. To babu dalilin ku kana tare da mai girma gwamna ba ka yi taimakon mutane. Kamar yadda ka yi magana ka ce su muƙarraban guga ta uwa irja ta ba da ruwa, amma guga na hana.
Guga ta kan hana, ba ma jihar Kebbi kawai ba.
Eh, ba ma jihar Kebbi da to mu ina magana jihar Kebbi ta jiha ta, banda jihar da nake so duk Najeriya irin jihar Kebbi, banda mazaɓar da nake so duk Najeriya irin mazaɓar Nasarawa, ita mazaɓa ta. So ita jihar Kebbi nan nake, kuma birnin Kebbi local government nan nake. So duk abin da za a yi a jihar Kebbi, babu abin da ya kai min jihar Kebbi ko ana magana Najeriya, saboda jihar Kebbi nake, ka gane ko? So yanzu in ka ka dibi shi, kamar ko shi muna faɗi, shi mai girma SSG ai tare yake da gwamna. SSG gwargwado yana ƙoƙari, shi ma yana taimaka ma al'umma daidai gwargwado.
Shi sakataren gwamnati.
Shi sakataren gwamnati, ka gane ko? Amma yadda sakataren gwamnati ke taimakon mutane, ya kamata a ce chief of staff na mai girma gwamnati shi hito shi ma ya taimaki mutane haka nan.
Ba magana wajen tsoro ko wani abu ba, ka hito ka taimaki mutane domin an taimake ka. Ita siyasa guda ta.
Tunda kusan matsayin nasu ma Kusan
matsayi guda ne. ka gane, matsayi guda na. Yanzu da shi SSG ke yi, in cewa sa hito ya haka nan ya taimaki mutane. Muna da head of service, shi na ƙoƙari sosai, malamin shekari, wanda ko maki ne kake, ka san ya yi famsa, ya yi abubuwa, ya taimaki mutane ta ko ina. To abinda muka buƙata, shi mai girma chief of staff na mai girma gwamna Kauran Gwandu ya hito ya taimaki al'umma kamar yadda SSG ke taimakon al'umma. Yanzu AG na jihar Kebbi, ba sai na faɗi suna ba, Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, wanda koyo ɗin nan
Shi accountant kenan,
ina nan Abuja, na ga hwada ta cika tab, haka yake dare da rana. Ka gane ko? Idan muka dawo muka sake wayoyi kusa ga su mai girma gwamna, wanda mutane na suna tare da shi. Yanzu akwai wannan dan majalisar mu na tarayya, Honorable Bello Kawoji, wanda ko maki kake, ka san yana gurgudu shin ya samu, kuma yana ƙoƙarin abin da ya samu ya taimaka mutane, musamman yankin shi, don ya buɗe santoti. Sannan duk abin da ya samu na lalura ce, ba abin da ya kai mai al'umma. Kaka taimakon kai gwamna na, saboda kana kusa gare ka gane ko?
Haka ne.
Idan muka dawo wurin kwamishinoni, shi Abubakar Dutsen Mari, wanda shine kwamishina na ƙananan hukumomi, duk yadda aka yi gwargwado a taimaki mutane a yi, wala yana yi, don zaune yake cikin
An ajiye ƙwarya a mazaunin ta kenan, tunda ƙananan hukumomi ai nan ne.
Ka kamar magana da mun kai, kaga ai wani abu wannan na jaki ne. Kaga shi kwamishina na kuɗi, Alhaji Cika, kaga ya je, akwai yaran da sun kai ƙungiya, saboda ƙungiya in ana siyasa babu ƙungiya an samu matsala. Kai tsaye je ɗauki mota su kutun ya ba su, mai ba su naira miliyan 2. Na ji daɗi sosai. Shi ma PN gwamna ya yi ƙoƙari, Aminu ya yi ƙoƙari, ya je can ya ba da wasu kuɗi, ya yi tallafi 20,000 20,000. Amma muna jinjina mai ga wannan Aminu Musa. Amma dai ni ina kira ga rai PN Kauran Gwandu, dole sai ka sake hituwa ka ƙara taimakon mutane, saboda wannan capacity ɗin da ka yi ya wuce wannan, saboda ka samu ka ƙara hituwa ka taimaki mutane. Mun jinjina ma ga abin da ka yi. Sannan yanzu in muka ƙara dawowa, akwai kwamishina Zayyano Aliyu, kai kwamishina for abin nan special duties, wanda tsakanin da Allah yana ƙoƙari, kuma ya nuna cewa shi ya samu kuma zai ci gaba da kare mutuncin mai girma gwamna.
Wanda haka duk suna ƙoƙari kenan.
A ba duka ba, ai akwai wani zan faɗa ma. Ai yanzu misali in ka tsaya ka dibi kwamishinan matasa, in aka ce matasa, me aka nuna matasa halan ka sani?
Eh, ai kashin bayan al'umma ke.
Yawa, to kwamishinan mu na matasa bai da capacity, wala bai iyawa, magana gaskiya. Saboda yanzu ni na yi ƙwallo, coach ne, ka ka tambaya ka ja ko a birnin Kebbi. Sai da ni shekara da 20 ko 25 ina coach in National. So yanzu muna da timatimai a amacewa, ba zan ba shi sata ansa ba, na san ko nawa. Muna da timatimai a yi soka. Sannan Tonto local government muna da emir emir wanda mun buɗe wurare na harkar wasanni na ƙwallo. Akwai beach soccer, akwai games ɗin da ake yi. To gaba ɗaya wannan kwamishinan ya kasa ya hidda wani abu wanda za a yi domin a taimaki matasa.
Ko competition haka.
Ka ba magana sa nake ba, ina faɗin magana gaskiya na fa. Kamar kai ina magana ga wallahi ka ganda ka ganan nan, wallahi Umar ban tsoron ko in ba Allah ba wajen ga da ka ganan, saboda babu mai ilmin abin ba Allah ba. Amma duk wanda bai ba za mu faɗa mai bai yi ba. To kwamishinan matasa bai da capacity, wallahi tallahi, tsakani da Allah bai taimakon siyasa mai girma gwamna, don babu inda ya taimaka mata. Yanzu akwai wani kwamishina wanda ko shekaran jiya na gani na abin nan daga Zuru, ana ce mai Alaramma na commissioner Ministry for Animal Husbandry. Na ga da ya je ya tara Inyamurai da Kiristoci, ya tara su, ya yi tsaye, ya ce musu ga sako daga mai girma gwamna. Kai abin da aka nufi wa ai mai girma gwamna abin da ya ce, na ba ku kwamishinoni domin ku zo ku taimaka min, ba ku zo ku zauna cikin birnin Kebbi ba, ko ku zo ku zauna Abuja ba. A'a, duk bayan sati 2 kai ka koma local government ɗinka ka taimaka wa mutane. Shi aka nufi.
Tunda can ka wakilta dama.
To yanzu kaga shi kwamishinan ganin ka faɗa mana matasa, tsakani da Allah, magana gaskiya, tsakani da Allah babu inda ya haɗa kan matasa. Yanzu akwai wani abu da ya faru, ƙungiya ce fa ta mai girma gwamna Kauran Gwandu a shiyar Fada a Tudun Wada, suna program manya manyan shiyoyi waɗanda nan na an kai hamayya da NPDP don suna ga suna ma'aikacin nan, suka yi tsaye, waɗanda mutane suka ba mu ɗauki, suka yi mun tsaye, suka zaɓi mai girma gwamna Kauran Gwandu. Matsayin ka na kwamishinan matasa, kuma mace ta matashiya ta haɗari suna graduation, amma kwamishina sun kira shi ma wurin nan bai je ba. Sana Tudun Wada an yi yara sun zo sun yi ƙungiya ta Kauran Gwandu ta FIDA, sun kira shi bai je ba. Saboda mi? Kana kwamishinan matasa, saboda mi? So ina kwamishinan matasa ka iya tahiya ya taimaki gwamna? Dole sai ka taho ka shiga mutane, ka taimaka mutane. Yanzu in muka dawo Ministry of abin nan Agric, ka diba irin kuɗin da mai girma gwamna ya narka waɗanda ya taimaka mutane.
Kowa ya sani.
Aikin gona
A yau aikin gona kenan. Jihar Kebbi, wallahi tallahi muna ci da kanmu da harkar noma. Amma in ba mai girma gwamna kaga ya te za a yi wani program ko za a ba tallafi na harkar noma ba, ba ka ganin kwamishinan na agric ya shigo ya tsaya ya yi abin da ya dace wajen mutane. To mu ba haka muka nufi ba. Ba yanzu misali kamar ni abin da kujera, ban san kowa ban kujera, duk abin da ka gama samu ba na san Allah ya bani shi ba. Amma wallahi tallahi abin da muka so mai girma gwamna a kare mutunci ne. Yanzu irin kuɗin da an ka narka, irin kwamishinan agric ya kamata a ce by now ya raba mota akalla ta kai 5 ko 10 don ya samu. Amma duk da mutanen su suna ta posting a yankin Fakai, nan Fakai local government ne, a yankin Zuru gaba ɗaya suna ta posting cewa kwamishinan gona bai taimaka musu. To sai mu zo mu ja baki mu shu? Dole mu zo mu yi magana don abin da muka so a gyara. Kamar da ka faɗa mawa siyasa ta mun kai, akwai wasu na can zaune a waje, ya kamata su shigo ciki a taimaka musu. Sun da siyasa ake yanzu shekara 2 muka mutun cika. To mu abin da muka so a jawo mu daga mutane, in ma ku mai girma gwamnati zai bari, wallahi wanda bakin ciki da ku, mun yi faɗa na don mu taimake ku don ku gyara, ba wai don muna son ɓace ku ba, a'a, ku gyara. Domin abin da muka so dole in yanzu ban san me
To amma ba daidai Allah ya halicci mutane ba.
Ina zuwa. Yanzu mai girma gwamna Kauran Gwandu, ka san babban abin da sa al'umma kaso ne?
A'a.
Abu biyu ne: ya mutunta ka kuma ya yi ma alheri. Amma kai baka alheri, kuma an kai magana ko an sa ba kai, wai kwamishina haki.
Oh, to.
Wai kwamishina haki, kana kwamishina wanda mai girma gwamna ya ne kwance zai cewa cire ka, to waza ka wala.
To amma wai mutane Allah ya halicce su daban-daban.
Ina zuwa, bari kare. Yanzu misali ni ka ganin kana ganin page na a social media, wallahi duk wanda ka ga na yi posting a page na, wallahi mai unhwani na. Babu dalilin za a cewa kai yanzu in promoting ɗinka, kai kuma ka min demotion. Sosai mana, saboda sai mu zo mu ɗauke su mu tallata su, ƙarya ce, ba su taimakon mu. Wala duniya ake taimako. Ka ganda ka ganin kamar sake faɗa ma, wallahi ban tsoron kwa in ba Allah ba. Duk wanda yake cikin gwamnatin jihar Kebbi, ina faɗa ma, in dai bai taimaka mutane ba, to za mu faɗi kuma mu son ka, za mu faɗi cewa kana yi. Yanzu misali muna da agencies daban-daban, akwai mutanen da kuma magana mu da su. Yanzu misali kamar irin abin nan Pilgrim.
Hukumar jin daɗin
alhazai, yauwa. Ai wanda yake chairman ni tsohon mai gyara na funa ko naka magana wallahi kuma magana shi ban yi, amma ba shi zai sa abin da ya na alheri ba mu zo na mun faɗi ba. Don magana gaskiya ta. wanga Wuri in wallahi yana ƙoƙari daidai.
Yana ƙoƙari.
Yanzu akwai Honorable Bello Yakubu Lisko, shi ne chairman na hukumar SEMA. Ko maki Allah ya kasan Lisko na ƙoƙari, shi na taimaka mutane. Duk wanda ke taimako, wallahi za mu haɗai kuma ba za mu ci gaba da haɗi har sai an to an gyara. Don mu san muka a cire mu wai a cire ku a samu ba, a'a, ko ku so ku gyara, kaga mun taimake ku kenan. Ku fito ku taimaka mai girma gwamna Kauran Gwandu saboda ya taimake ku. Yanzu akwai wani commissioner, wallahi wallahi gaba na ji ana zagi da local government ite, commissioner of environment a Argungu local government. Gabana mun je da gwamna ana zagaye, ni ji ana zagi ne. To kai Allah ya baka dama, maimakon ka zo ka gyara, sai ka zo ana zagin ka. Me ya za ka yi? Ka shigo cikin mutane ka hulɗa da su, ba kowa kake ba. Dama Allah ya baka.
Maganar ku ta zo ɗaya da Kabiru Jayin, wato mai taimakawa gwamnati fuskar Shi ma ya yi program a nan, ya faɗi kwatankwacin irin wannan.
sosai. Ai aka ja, ai shi Kabiru Jayin, ai mutane ɗaya na. Ni ka ganin nan kamar da kana faɗa magana, wallahi ban tsaron in ba Allah ba, kuma in sake faɗi. Ai Kabiru Jayin, ina faɗa ma, ai haziki ne wanda ke son a tsaya a taimaka mutane. Ina faɗa magana gaskiya. Ai akwai mutane da yawa waɗanda suna nan tare da cikin gwamnati gaba ba mukamin kuma gare su ba, ba abin da suka imani taimaka mutane. Yanzu akwai Ismaila Mabu. Ismaila Mabu ko shina nan ko benin zai hito ya taimaka daidai gwargwado. Akwai Abubakar na Ingila, shi ma zai hito ya taimaka daidai gwargwado, taimaka mutane. To irin waɗannan mutane su ne muke buƙata. Yanzu bari baka wani example. Yanzu muna da ƙungiyoyi Tonto local government waɗanda sun wahala sun yi siyasa, amma wallahi kwamishinonin da muka magana waɗanda ba su da unhwani ga mutane, na rantse da Allah waɗannan mutane ko sun tojen kwamishinonin nan ba su ko sauraron su. To muna kira ga mai girma gwamna, saboda mu abin da muka so a gyara kawai da haɗa ma, wallahi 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 tsakani da Allah, waɗanga dai waɗanga mutanen ga da muka ba su taimako, in dai su za a bari, wallahi ba su iya siyasa.
Ba za su iya ba.
Mu abin da muka so kai Hajji Umaru bisa ga muna yin magana ga muna son ko da aka buga turun siyasa 2027 a jihar Kebbi gaba ɗai, in an kai da fom ɗin takarar gwamna, a iske cewa kansiloli da za su ma gwamna fom, kowa bai sayan fom, an ɗayan makauran gwamna ɗai. Amma wallahi in an ka ba wa'yan ga kwamishinoni sauransu, tsakanina da Allah ina faɗa ma, wallahi tallahi sai kaga an sai fom da mutum 10. Don an san akwai wurin shiga kenan. Amma in kun ga gyara, babu wurin shiga, saboda ƙauran Gwandu ya taimake ku. In kuma kun ce bai taimake ku ba, ku hito ku faɗi ku ce bai taimake ku ba. To shi yasa muke magana. Bari in kai ka yanzu misali, kaga akwai commissioner na water resources, Wanda na mance fa faɗa ma duk wanda ya zamu son Yawa, kwamishinan ruwa.
Kwamishinan ruwa.
Tsakani da Allah, in ka ga yadda aka gyara harkar ruwa, ai ba sai ka mutane kuɗi ba, kai wani abu, kai make impact a ministry ka. Ka gane magana ko? To amma kai baka make impact ɗin komi ba, sannan mutane suka to wajen ka kai musu walakanci. Kwamishinan ruwa ya yi ƙoƙari yadda baka tsammani, ƙwarai ƙwarai da gaske. Yanzu akwai wani kwamishina wanda tsakanin da Allah yana son ya taimaka mutane, na sani don na yi aiki tare da shi, ina kiyata kansila a Birnin Kebbi Government, shi ko yana Kangiwa, shine commissioner of abin na humanitarian affairs, wanda ko shekaran jiya nan federal government an samu wani ai abin ga wani tallafi da aka basuwa. Yanzu haka magana muka yi da kai, jiya sun je ba gudu ba a kawo jiya ba, suna kawo ji suna ba da tallafi. Sai dai shi ba tallafin da an kai, ina kira ga shi kwamishinan nan cewa ko gobe in za a yi irin wannan, a yi involving sarakuna, a yi involving chairman party, don kaga jam'iyya ba abin da ya kai jam'iyya. Duk wanda ya walakanta jam'iyya, jam'iyya na walakanta shi. To ba zai yi bane jam'iyya za ka riƙe ta, saboda yanzu an tashi abu na tallafi, sai ka zo ka iske chairman party, to chairman ku shigo, muna son ku kawo mana mutum kaza, kaga an taimake su. Ka gane ko? So muna kira ga shi wannan kwamishina, ko muna ƙara kira ga mai girma gwamna. Mun san wa kwamishinan nan tsakanin da Alhamidu Kuka mutumin kirki na wallahi, kuma yana da niyyar ƙoƙari shi taimaka mutane, Allah ya sani, amma abubuwa sun mai karanci wurin nan. To muna so mai girma gwamna ya hidda abubuwa na wannan humanitarian affairs, domin wuri na wanda zai taimaka mai girma gwamna ga siyasa ce. Ka gane ko? Wuri na siyasa inda za ka hito ka taimaka mutane. Yanzu akwai commissioner of works wanda tsakanin da Allah shi ma commissioner of works na jihar Kebbi, Engineer Umar Faruk Musulun, shi ma yana ƙoƙari gwargwado daidai capacity din, yana taimaka mutane, amma shi ƙara don ya samu dama don ya aiki, shi ƙara taimakon, don in ka samu muna faɗi abin da ka samu daidai taimakon da za ka yi, in mun ga ya kaɗan za mu ci to ƙara, saboda ka samu sosai tsakanin da Allah. Ni yau mai girma gwamna in ya ɗauki naira miliyan 1 ban ba magana yabon kai ba, tsakanina da Allah ban cin naira 500,000. To misa kai a matsayinka na wanda za ka samu he da abin da zan samu, amma sai duka ɓoye mulki. In ka toye mulki, Haji Umar, ina faɗa ma, ko gobe in ka to za ka yi mulki, ba fa gidanka na kake ba, al'umma na za ka bauta ma.
Gaskiya ne.
Ina faɗa wa Haji Umar, ya kamata yadda shi yanzu mai girma gwamna misa ka ganin ai yawa akwai wani baiti na wani mawaƙi da ya ce kwarasa gwamna bai yi ba bai ji daɗi ba. To ba zai yi ba ne mu muna da gwamna, muna da kowa, sannan su wayancan yan adawa a ce ba su kuka, mun buge su ga baki baki da jini, dole su yi kuka.
Dole su
To ni ina jin haushin ma mutanen mu da ka zuwa suna ba su ansa. Abin da ya kamata a faɗa musu, ƙauran wanda faɗa gwamna, surutun ɗan adawa ni wallahi bai hana min siyasa, don ni ina kansila, sai kaga an to a rubutu ana ɓaci na ce kaza ka. To yau wa'annan da ka ɓaci na su ce a kawo wani kansila, ga kansila na an kawo, amma still kuma ni din ne suka kira su ce ba su wani abu. Ka gane magana ko? So ina so in faɗa ma siyasa ita mu gwamna gare mu, don haka dole sai mun kushe kunnen mu, mun yi hankurin jin suka ta ko ina. Nan Allah yan kwana za a yi ana suka gwamnatin mu, wallahi abin da ya kamata mu yi, mu zo mu kare mutuncin gwamna. Mu a matsayin wannan sojoji ne, don mu a sojojin gwamna, to za mu kare mutunci ne ta cikin ƙasa, ta ƙarƙashin ƙasa, ta ɓoye, ta bayyane. Tsakani da Allah, bari in kai ka, tsakani da Allah ina faɗa ma wallahi.
Wai ina son baka dama ka sha ruwa ne mu koma
baki. Ina so in kai ƙarshe. Wallahi jihar Kebbi Allah ya taimake mu da ya ba mu Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna, domin wallahi ina faɗa ma ta yadda aka yi yanzu, yadda Kauran Gwandu aka jin nauyi ne, ba a yi wasu abubuwa wani bore ba, wallahi don ina alheri na. To ku mu ƙaraban gada mun ka kira ba ku da amfani ga mutane, ku hito ku taimaka mutane, kuma waɗanda daga sun ka gyara, wallahi muna yaban ku ko gobe duk wanda yayi in mun ka zo nan za mu haɗe kai. Yanzu akwai kamar da ko shi ka ce za mu je mu sha
ruwa. Eh, za mu sha ruwa mu dawo, saboda Bahaushe kan ce a sha ruwa a koma aiki. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda tattaunawa ta yi zafi ƙwarai da gaske, inda Honorable Soja yake bayyana waɗansu yabo, waɗansu kuma akasin haka, duk dai da nufin kamar yadda ya ce don a gyara. Lokaci ne yanzu da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa,
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo masu DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Cigaban al'ummar Arewa.
Arewa.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo masu DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Cigaban al'ummar Arewa.
To haka yake, masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kamar yadda muka ce za mu sha ruwa mu koma aiki, na tabbata yanzu a honorable ya sha ruwa kuma kila ya yi sanyi dan ɗazu ya tashi sama sosai. Ina jin honorable, barkamu da dawowa.
Barka da Umar.
To akwai abin da ka mance a game da mukarraban gwamna ko mu shiga mu shiga gaba ta gaba?
Eh, akwai Akwai abu biyu. Na farko shine tsakanin da Allah, kamar da muka faɗa ma ce ma duk wanda ya zamu yabe shi. Akwai Commissioner for Justice, Junaidu Marshal, wanda tsakanin da Allah bawan Allah nan zuwan da ya damar da ya samu a Ministry of Justice, don ni ba maganin samun gaskiya ba. Akwai abin da ya taso wanda ya yi a ma'aikatar Shari'a, wanda duk wanda a ma'aikatar na jinjina mai.
shari'a.
Kamar yadda ka faɗa ma mutane suna ganin cewa kamar mu abin muka so a ba mu kuɗi, ni ba ka iban kuɗi, don abin da gwamnati zai ban baka iban shi, sai dai kamar ɗaya ka ce gashi na ɗaya gode. So ba shi ne mu muna faɗi ne don a zo a gyara, saboda haɗo mu haɗo kuta.
Da yake wata rana kana so ka zo ka yi takara aiki la.
Ɗan kai ka yanzu ni da kaka gani na, lokacin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu na gwamna, wai kai yana neman zaɓen zama gwamna, ina kansila, zaɓen kansila, ka san mi an mazaɓata, akalla ina da mutanen da nake wakilta da hakimai da sarakuna, akalla sun yi mutum miliyan 1. Amma duk na aje wannan girma, drone nake haɗu da an ka ka tambayi yan social media din mu, na tsolbance su in kai nake musu. In muka je sama ne ka hawa nake wayata live nake yi, ina kawo wannan program din mu Tonto local government. Akwai ma da ke ce mai ina kansila amma na tsaya wai ina kada girma na. To ba wai shi aka ni ba, mu muna da girma cikin social media da in mun kai abu wasu na ce yan adawa mu, saboda komai haka da yan adawa. Yanzu PDP akwai wanda in ba su gani mu ga lalura ba sai su ga cewa kamar ba a ma yi da mu, ko kuma su ga cewa ai kai lalura nan ba ta yi.
To shi yasa lokacin da mai girma gwamna na campaign Tonto Local Government, wallahi duk wanda ya ganan yanzu daga cikin yan gane da cikin commissioner ga akwai wanda na mashi wahala, amma to don mi dole ka shigo cikin mutane ka taimaka ma al'umma. Ka gane magana ko? Wannan shine abin da muke so koyo shi mutum a yi ma kowa adalci, wanda ya yi ya zo ya yi. Mu lokacin da mun ka zo muna harkar campaign ɗin nan, social media ɗin gana mu duk an sallame su ko an ba shi appointment, sun sani 50,000 50,000. Akwai wanda daga cikin su, tsakanina da Allah, ba appointment ɗin 50,000 kamata a ba su ba, ba kuma arena ba ne, amma gaskiya ce, saboda a yi abin da ya dace. Lokacin da muna zuwa campaign, akwai inda mun ka hito a wata local government ne, muna bayan mota, sanyi ake yi, na rantse da Allah mun hawa biyu bayan motar nan, wallahi wallahi. To daga cikin su yanzu ni in ni zan ba gwamnati, mai girma gwamna shawara a basu appointment, zan ce a cire min wasu mutane wa'anda na san su, ba san sunayen su ba, sun san na san sun wahala, sun san kuma sun san wahala muka yi da su. Zan ce wa'anda mai girma gwamna a basu SSSC, sun cancanta, saboda abinda ana ita ga siyasa ko da kaka yinta akwai wasu na can gehe, kamar da faɗa ma 'yan adawa. Akwai wani abu da ya faru lokacin da ana gumun siyasan nan, mun yi wani gathering a Government House na 'yan social media. Duk wanda ka kiran kai ne dan social media na yana wurin nan, su Zaidu Bala ne, su Shata Awal, su wana nan. Ni miƙe, ba ina yabon kaina ba, ni faɗa mun matan mai girma gwamna tare ta matan tsohon mai girma gwamna ta Zainab Shinkafi Bagudu da su Hajiya Nafisa da Hajiya Nasare. Na ce musu akwai bidiyon da an ka hisuwa wanda aka ce wanda aka yi a Zuru, yan Zuru suka da kansu suka ce wallahi ban da zaman da ya wurin ga ai bandits ne kaza kaza. Ni wannan bidiyon gaba ɗaya ban ta Zuru ba wallahi, don abokin aka aure, amma daga can aka turo min bidiyon, ni fara sashi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ni fara sashi. Akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Bande, abin da buɗa ya ce min wallahi in mun ce mun kai gidan yari. Wallahi chatin mun kai shi ga WhatsApp ko kwanaki an rasuwa ba mata ta ya rasu, duk wanda ya baka ɗiya babanka ne. To ina wajen gaisuwa, wallahi kaga masarawan niki duk shi duk ba za mu ɗaya da shi wani takarar gwamnati shi Bande ban kire ba, haka ina ga ya taho ya to zauna gaba na, shi kane ne tare son ka to wanga da yin magana ya ce ba don ka mun ka to gidan gaba wallahi don Abu London wan mata ta kenan, don shi an ka to. Amma haka na ji daɗi saboda ina wurin zaune ya zo ya gaisuwa, kaga in ma ina da gare na zan ɗan ji sanyi sanyi. So mutane ya kamata ku gano cewa duk wanda ya sai da rai ne ya wahala, wanga lokacin da ya kamata a tsaya a taimaka mai. Sannan ku kwamishinonin nan da muka faɗi cewa waɗanda muka ce ba su da amfani ga mutane, dole ku fito ku taimaka wa mutane ta yadda za a ce mai girma gwamna ya tangali ya huta. Amma wallahi yanzu misali mai girma gwamna in jiya ina tunanin jiya ya koma, na rantsi da Allah wani ke bugo min daga Kebbi, na sani already, ya ce min wallahi gwamna na Abuja, amma Kebbi ya ce wallahi tallahi kamar weekend ran aiki kowa ya wace. To To ko gwamna nan ko bai nan, ya kamata ku hito ku shiga cikin talakawa.
Saboda gwamna bai gari.
Talakawan gawa da PP sun kai bakin runwa sun ka ba mu kuri'a. To kuma yanzu jibi za mu koma wajen su mu ce Allah ku zo ku zaɓe mu. To ka ku zo kuna mutane dodon bango, sai mai girma gwamna to ya zauna a gaban ido ne, in an to an samu mawaki ka zo kana na ba da mashin, na ba da mota, ba shi muka nuhi ba. In mai girma gwamna ta ka ta haka, a'a, in dai ka san kana ba da mashin din da motar nan, to in mai girma gwamna ya wuce riƙe kuɗin ka haka ba suwa wayannan kuɗin da ka cewa zaka sai mashin, doke su don Allah, je ka sai buhun Dangote ko da shidda na ka taimaka mata talakawa mu gani mu san kayi. Amma bai yiwa ka to kana dodon bango, in mai girma gwamna ya zauna gaban ido ne ka kai, in bai nan ba kai. Kuma in ka tashi in mun ka to sai ka zo kana tarewa mu kusa gwamna, kai kusa gwamna ina? In kana kusa gwamna, ka da kusa gwamna haki, to duk abin da ka samu na al'umma na, saboda shi gwamnan na al'umma ne. So sannan kaga yanzu mun ka dawo cikin advisors da ni faɗa ma yanzu, kaga kamar shi wanga da kai magana.
Kabiru Jai.
Eh, shi advisor on abin ga on Political and power, Kabiru Jain, wanda tsakanin da Allah har wani abu ya shirya na zagayen Tonto Local Government, wanda gaskiya ya kamata a jinjina mai.
political. Eh, ya faɗa ma.
Don ni akwai abu da ni kai ni duk kamar da kana faɗa ma, wallahi ko ban shiri da kai, in dai kai wallahi ya cewa kai ban son komai gidan ko wajena ba haga ko wajen ka ba haga na, amma in baka yi ba wallahi in komai kaka ban ina faɗin wallahi baka yi ba, don ka gyara shi muka buƙata. To Kabiru Jani yayi zagayen da yayi, ya kamata a jinjina mai. Kuma akwai wani haziki wanda ke auren wani shi surukin abin ne, surukin mai girma gwamna ne, wanda shine MD na nama, wanda tsakanin da Allah ya yi ƙoƙari sosai kuma yana kan ƙoƙari. So ire-iren waɗannan su muke so su shigo. Abinda sa muka zo muna faɗi ba mu sa ɗiyan gwamna ko matan gwamna, saboda gidan gidansu ne, suna muka wa. To isu in sun yi ba ma sai mun faɗi, sai dai mun je wai kai abu ce sun ba su. Amma in muka zo nan muka ce ai dan gwamna yayi kaza, to kaga cikin gidansu yawa.
Ɓata lokaci ne,
Amma waɗannan mun hejin ciwon tunda kai jawo ka an kai baka yi kwa capacity ba na cewa ka zama wurin nan ba, amma Allah cikin iko da ya dace yadda ka hau wannan kujera ya zaɓe ka.
Ya zaɓe ka,
To don Allah ya kamata Ka yi wani abu, do the needful, wanda mutane za su ji daɗi, ka shiga cikin su. Yanzu akwai wurare da yawa, yau ko tashi ɗaya kai matsayinka na kwamishina, ka je ka iske mutane zaune ga daba, ka zauna ka ce ya ga zaka ka cire yan 10,000 ka ce Allah ya a shati wannan dabar da ka za su ji daɗi. Amma yan buga mawaya baka ɗoka, ba shiga cikin mutane, sannan ka ce wai kana son gwamna. Ta ina haka son gwamna? Wallahi baka son gwamna tsakanin da Allah.
Mu je ga
To muna son a gyara.
Mu je ga tafiye-tafiye da gwamna yake. Muna dai har yanzu cikin jihar Kebbi. Ana korafi sosai cewa shi kansa gwamna bai zama, yana Abuja, yana ƙasar waje, yana can, yana can, yana can. Wasu na ganin kamar, zan dai so in ji fahimtar ka akan rashin zamansa sosai a cikin.
To ai kamar da na ce ma ni nan yanzu na gama magana, na ce ma ba zai yi kamar wannan magana mu da bisa gare ta, maganar ta mawaƙi na wanda ya ce ko rasa gwamna bai ji daɗi ba. Mutane ne da ku an kai yaƙin zaɓe, ko haga cewa kamar gobe gobe za ku zo ku samu gwamna. Bayan an zo, Allah cikin iko ne ya kai mai girma gwamna ya zama gwamna, zaɓen gwamnan jihar Kebbi. Kuka ce kotu ta ɗaya, mai girma gwamna Allah ya bisa gare ku. Kuka ce kotu ta biyu a nan Abuja, mai girma gwamna Allah ya bisa gare ku. Kuka je kotu ta uku, ya sake buge ku. To yanzu tunda wahala ta yi muku yawa, kuna cikin wahala, baku da gwamnati, dole ku ta surutu, dole ku ce yayi kaza kaza. Amma malam, duk duniya da ran da kaga gwamnan ka bai zuwa ko Kebbi zuwa Sokoto, to wallahi ku an gama da ku. Saboda Kebbi an gama da ku, saboda dole sai an hita aka samu alheri a zo a kawo. Yanzu cikin taitan ga haka magana, ai kaga lokacin da ya je a Brazil, sati bai yi ba, ambassador gaba ɗaya taso. Abinda ambassador mun ka sani sai dai zo Abuja, amma sai ga ambassador ya zo da kai ne, ya sauka a birnin Kebbi airport. Ko ba wa'annan da ka surutu ba, ko kai hasade za hasade, kaga ambassador ya tai. Kuma da ya tai, kaji inda an ka je da shi ko ina, ya tabbata abin ga da mai girma gwamna ya kullo da shi a can.
A can ƙasar.
Ya zo nan a nan jihar Kebbi, ya ganai, ya ga wurin noma, za a zo a sa harkar tumatur, shinkafa, harkar noma dai. Ya zo ya ga lalle jihar Kebbi akwai virgin land, akwai wurin noma, akwai inda za a yi. Ya tabbata wannan magana da gwamna mai ya da ita. Sannan ya zo an ce mai nan jihar Kebbi kai ga wani ci gaba da za a yi, ya tabbata abin nan ya ganai.
Na harkar dabbobi.
Na harkar dabbobi, ya shiga ya ga dabbobi ta ko'ina, kuma ya ga akwai wurin da aka ba dabbobin abinci, ba takure ake ba. So wannan yarjejeniya ta kullu ko bata kullu ba?
Eh, na gani.
Ka kai ka ga su da haka nan ko?
Na gani.
To don haka, don wani ya koma wai gidan rediyo ya ce wai an kashe kaza, an kashe kaza, wallahi in ka koma kai ne, wallahi da kai da shi duk kun abin ga abin kai naka, kai naka dai ka kare mutuncin naka. Kamar ni faɗa ma, mu muna tuwa mu kare mutuncin gwamna, mu gwamna gare mu, kuma ko ana so ko ba a so, in dai yana da rai da lahiya, shekarar nan 4 sai ya yi suna sake dawo a buga. Kuma mu matsayin mu na mabiya ne, kuma sojoji ne, mu amince da shi, mu sake ba shi wata dama ya sake dawowa. Saboda Dr. Nasiru Kauran Gwandu, ina ganin mu a tarihi, idan ma yanzu mai girma gwamna ya tsaya a ce bakin nan ya riga ya kare gwamna, bai sake mana komi har ban shekara 8, mun amince. Balle ni na san wa'ashi, na san capacity ne, na san abin da ya ka iya yi, kuma kowa ya sani. Kamar yadda faɗa ma, na rantse da Allah, mai girma gwamna, duk wa'yan ga zan yi manyan ga da harkar siyasa ya sa yanzu duk da matasan gaba mu ba. Ai mu lokacin kamin mai girma gwamna ya zama gwamna, wallahi tallahi ba mu ko san matashi iri na wari na wahala ɗaya kai shekara shekaru kana tabbiya waɗanda haka yin bauta ba su iya taimakon ka. Amma mai girma gwamna zama guda zai ma bugun da za ka gano a wai ashe mutumin ga ashe
Ko waliya ne, ko wali.
Siyasa. Kuma can an kai ba dan siyasa na ba, an ka ce wai malamin makaranta na kaza, ashe kai ya ma dan siyasa. Don wallahi shi dan siyasa, duk wanda haka zuwa waje ne ya kula daki shi ma bugun da in katta sai gashi gashi ga sai ga wata watanni sannan ka sake dawowa. To ashe dan siyasa ai, ka gane magana ko? In ma kai kuɗin haka ka kai mutum Makka, ka bashi mota, ka yi mai kaza, to mai girma gwamna wa'yan ga abubuwa duk lokaci wa zai masu. Nace ma ni gabana a Kaduna shekaran jiya akwai wanda yawa alheri, na rantsi Allah abin da ya bashi, na rantsi Allah ko suna kashe maka wala su uku. Wallahi.
Duk da tsada, duk da tsada.
Tsada ma magana akai, saboda shi mutum na wanda in ya gane ka cikin kangi ƙoƙari yake ya hishe ka. Na rantsi Allah, mai girma gwamna Kauran Gwandu da gwamnan gada ya hau, na rantsi Allah ba sukan da an ka biya da gidajen da an ka samu da abubuwan da an ka yi hawa ne da ɗaya da yi, wallahi Allah sai aka su. Don haka mu ba mu da abin da za mu yi wa mai girma gwamna Kauran Gwandu sai dai mu mai roƙon Allah, Allah ya tsare mutunci ne, kuma Allah ya ƙara bisa ga dukkan makiya ne, kuma duk wanda ke bibiya te da sheri, muna roƙon Allah, ko na cikin gida na ko na waje, saboda za ka ga wannan can waje shi a masoyinka, na kusa gare ka ɗin nan wallahi ba masoyinka na ba. I'm telling you, siyasa ta muka yi.
Shina nan tare da kai, amma sai ɗaya kawai a cikin rami, amma kana ga wani can gehe, to wallahi shi amma masoyinka. To mu matsayin mu na masoya ne na jini, muna mai fata alheri, kuma muna roƙon duk wanda a tare da shi wanda bai gani alheri, to mai girma gwamna, ka gaggauta ibn wajen da shi. Sauye sauye gaskiya na dama shekara 2 na, kuma an shekara duk shekara kana canzawa ma don kai a gwamna kai da executive power, yau da ka ce kaza an ƙare.
Shikenan.
To don haka, mai girma gwamnan, muna baka shawara ko muna kira gare ka domin a farfaɗo da wasu abubuwa na matasa da sun ka dakushe. Don Allah a yi nazari bayan ka kai budget ɗin nan gobe, ka tsaya ka yi nazari, ka diba duk wanda bai da unhwani ga mutane, mai girma gwamna, kai muna waje da shi. Wannan shine.
Baya ga manyan 'yan kwangiloli da haɗin gwiwa da ake da waɗansu ƙasashen, kamar yadda ka bayyana, manyan kamfanoni da ke yin tituna da sola da sauransu, ya maganan ƙananan 'yan kwangila na cikin jiha?
To kaga shi yasa da ce ma duk wanda yayi za mu yaba mai. Yanzu kaga mutane da yawa a cikin jihar Kebbi ya kamata su tsaya su saurari magana ga da zan faɗi da gaskiya da gaskiya, saboda shi wani bai ko san abin da haka faɗi ba. Kana faɗin magana nan zai ɗauke ta kai can, amma ka tsaya ka saurari abin da za a faɗi, unhwani gare. Yanzu kaga tsakanin da Allah, tun lokacin da Nissan ZBCC ya yi aiki a gwamnatin Sa'idu, yana da ya ga an kawo muna ma'aikatan cikin gida su muna aiki. To yanzu idan ka shiga a Kebbi, ayyukan da aka yi a babbar tasha, a sakatariya, a ina, kaga MTech, kamfanin MTech na Injiniya Munir Musa Jega, tsakanina da Allah wannan abin da mai girma gwamna ba ƙaramin ci gaba na kan al'ummar jihar Kebbi ba. Ka san dalili? Saboda dan kwangilan cikin gidana. Sannan shi Injiniya Munir Musa Jega already shi mutum na mai alheri, kuma aka zo aka bashi aiki. Wallahi duk wanda sun kai aikin nan har ƙarshe babu wanda ya hito daga Sokoto ko wata jiha, ko duk 'yan jihar Kebbi na, duk 'yan cikin gidana. Wannan abin jinjina na. Kuma ku 'yan jihar Kebbi, musamman 'yan social media, ya kamata a ce Injiniya Munir a jinjina mai, kuma a jinjina mai girma gwamna, tunda mai girma gwamna kuma da Kauran Gwandu shi ya amince shi kawo wannan kamfani na MTech a jihar Kebbi zo ya aiki, dan cikin gidana. Amma gwamnatocin da an kai ba a bashi dama irin gwamnati ga ta Kauran Gwandu ba. Ya koyi gwamnati da tasu mata, gwamnati Adamu Aliyu, amma bata ba shi dama ya yi ayyuka, ya yi furubin kamfani ne da ya kamata irin wanga ba. Don yanzu ka sani duk wani aiki da za a yi a jihar Kebbi, in dai ga MTech, to ba a son kowane kamfani. So shi ɗaya abin ci gaba. Akwai wani kamfani da yake a Argungu wanda su aka ba aikin titin Argungu, na sunan kamfanin nan, shi na ɗan gida na.
ma
To haka muke so wa'anda a cikin gida. Akwai Almuzar BCC, shi ma da shi aka aiki duk aikin cikin gida, wannan shi na. To gwamna wanda abin nan digital gwamna kenan, ana gani ka ba dan siyasa ba, to shi dan siyasa, don duk wanda ka ɗauke ci gida ne ka kai waje, to ba dan siyasa ba ne. Dan siyasa, siyasa muka yi da kai muka wahala, to ka taimaka muna. Yanzu wani daga lokacin da an ka ba kamfanin MTech aiki na injama ne, to kawo shi, daga nan ya fara son gwamna. Ka gane ai, daga nan ya fara son gwamna.
Gaskiya ne.
So muna jinjina mai girma gwamna bisa ga kawo haziƙan kamfanukan cikin gida domin su yi duk akan aka jihar Kebbi, duk kamfanukan cikin sun ka yi su. Wannan ba ƙaramin kai abu ba ne. Mun ji daɗi kuma muna yaba mai, muna bai mishi bisa ga wannan.
To a ƙarshe, a gurguje saboda lokaci na hararama, mu kalli shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi, wanda su ma yanzu a ce sun ɗan shafe watanni bayan rantsar da su, kuma ga wannan sabuwar doka ta autonomy, cin yancin gashin kai na ƙananan hukumomi. Kamar a gurguje, me zaka ce a kansu?
Eh, to gaskiya a bisa ga abin da kamar kaga shi sako shi na daɗa wannan tambaya taka ta ƙarshe, a kamar girma gwamna dai gaban kowa ya haɗi, ya ba da dama, ya ce a je a biya ƙaramin albashi ₦75,000 ga al'ummar jihar Kebbi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ƙwarai.
Yawwa. So bayan an zo an kare, sai aka zo a ƙananan hukumar, ƙaramar hukuma akwai SSA inda an kai mana aka ba 50,000, an ka cire su. Akwai ma'aikatan LLE aka cire su, aka ba all staff ɗin local government. Aka zauna da shi cika NUT, akwai cika NUT, wani mutumin shi mai girma gwamna ne, yana cikin wannan kwamitin na kwamitin da an kai, an ka zauna, sun kai ƙarshe aka ce za a ba kowa 75,000. To amma tsakani da Allah, ko mai girma gwamna bai sani yawa, dan kwadago ne dama shi.
Dama gwamna dan kwadago ne shi
To ko mai girma gwamna bai sani ba, ni ina ma kira ga mai girma gwamna, kuma ina ba da shawara, mai girma gwamna, ka sa a yi bincike game da wannan abu na local government, saboda tsakani da Allah wasu an rage musu albashi, wasu mata tana aiki a birnin local government, an ce za a minimum wage, ta ce ta ga 26,000.
26?
26,000, wallahi ina gaya ma. Ta ce tana ma min complain, ai mu a cin gwamnati kaza kaza. In ce to ai ban nan ko da an ka albashin ina Abuja.
Ta bari in dawo, zan je in bincika. So kaga Na gaskiya ni na bincika, na kira, amma ban ga abin da aka yi ba.
Amma ka bincika ɗin?
Ina so in je da kaina in tabbata shin miya na. Amma duk da wannan, muna kira ga mai girma gwamna cewa waɗannan ciyamomi fa su sani fa cewa babu inda ya kai ƙaramar hukuma.
Don can al'umma suke.
Can talaka yake. Ya kamata wallahi duk wanda saka cikin tandu sai dole sai kai matsi, dole ka samu. To kakka to ka sa kwaɗa gaba ɗaya zai kai kuɗi. A'a, komai lokaci na. Duk wanda ya tece wajen to ga wuri wanda ya kama ɗayan samu na, to ka samu matsala. Ya kamata in ma ku ciyawomin kun kai ko sun kai, to a tsaya a diba a yi abin da ya dace. Ni to me, in ma an ce ba 75,000, to ai ina tunanin ko ba 75,000 ɗin ba ga wani ma'aikaci, to kila ina tunanin cewa bale ma to an kai gaba ɗaya ba su. In ma akwai wata matsala, to ina tunanin cewa akalla ana iya ba shi koda naira 50,000 na a ce duk wata. Amma a ce abu 26,000, wallahi bai yi ba. Don haka muna kira gare ku, ku ciyamomi, ana yaban ku, kuna da haske. Daga cikin ku akwai masu gaskiya da amana, sun sani, na sani, dukkan ku ba bai sani ba. To muna kira gare ku, ku yi abin da za ku taimaka ma gwamnatin Ƙauran Gwandu, domin shi ba ku da wallahi wanda ya taimake ku iri ne. To kakwai da ku yi abu wanda zai kawo muku matsala. Wannan shine muna kira gare ku, don Allah ku yi abin da ya dace a shugabannin ƙananan hukumomi, domin korafe-korafe yawa gaskiya akan ku.
To, Honorable Soja, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Da fata Allah ya maida ka gida lafiya. Shawarwari da ka bayar kuma Allah ya sa an ji, kuma wataƙila a ɗauka daga kan shi mai girma gwamna har zuwa mukarrabansa. To, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin shi bakon namu, wato Honorable Faruk Soja, wato mataimaki na musamman kusa da shi gwamna Nasiru Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi, sannan kuma matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya kamar yadda kuka tabbata a yanzu. A madadin sauran ma'aikatan, musamman Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadin sashen Hausa, ni Umar M Gombe nake cewa mu wuni lafiya. Ma'asala.